وبارك في عمره ومتعه بالصحة والعافية وحفظه وذويه من كل شر وسوء ومكروه. ويذكرهم بما أعد لهم من الكرامة إن أطاعوه، وما أعد لهم من العقوبة إن عصوه، ويخبرهم بصنعه في أوليائه وأعدائه. كانت عاقبة هؤلاء وهؤلاء، ويثني على أوليائه بصالح أعمالهم وأحسن أوصافهم، ويذم أعداءه بسيء أعمالهم وقبيح صفاتهم، ويضرب الأمثال وينوئ الأدلة والبراهين، ويجيب عن شبه أعدائه أحسن الأجوبة، ويصدق الصادق ويكذب الكاذب، ويقول الحق ويهدي السبيل، ويدعو إلى دار السلام ويذكر أوصافها وحسنها ونعيمها، ويحذر من دار البوار ويذكر عذابه وقبحها وآلامها، ويذكر عباده فقرهم إليه وشدة حاجتهم إليه من كل وجه، وأنهم لا غنى لهم عنه طرفة عين، ويذكر غناه عنهم وعن جميع الموجودات، وأنه الغني بنفسه عن كل ما سواه، وكل ما سواه فقير إليه بنفسه، وأنه لا ينال أحد ذرة من الخير فما فوقها إلا بفضله ورحمته، ولا ذرة من الشر فما فوقها إلا بعدله وحكمته.
نعم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Barkanmu da sake saduwa wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Juma'a da ke nan cikin Jami'ar Bayero a wannan gari namu na Kano, a wannan yammaci na Laraba. Yau muna 20 ga watan Rabi'u Thani, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama 1446, wanda kuma yake daidai da 23 ga watan 10 miladiya ta 2024. A wannan majalisi da muke karatu cikin wannan littafi mai suna Alfawa'id, wallafar al-Imam al-Allama Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakr ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullah ta'ala. Wannan shi ne darasinmu na nawa?
Da bakwai. 47.
Wannan shi ne darasi na 47 cikin wannan littafi Alfawa'id. Muna kuma cikin fa'ida ta 8, wadda a cikinta malam yake bayanin irin yadda Alƙur'ani Allah subhanahu wata'ala ya kawo yayi wato yayi bayanin komai a cikinsa daki-daki. Babu wani abu da ɗan adam yake buƙatar a yi masa bayani a kansa face Alƙur'ani ya yi bayani, cikakken bayani akan wannan abu. Illa abin da ya rage kawai ɗan adam ya yi, musulmi, shi ne ya tadabburin Alƙur'ani, ya tsaya karanta shi, karatu tare da fahimtar ma'anar abin da yake karantawa, sannan tare da tintintini da bibiyar ma'anonin abin da yake karantawa. Zai ga ansar tambayoyi da dama waɗanda za su riƙa yawo a ƙwaƙwalwarsa ko waɗanda za a riƙa bijiro masa da su yau da gobe. Malam yake cewa wa yuzakkiruhum bima a'adda lahum min al-karamati in ata'uhu wa ma a'adda lahum min al-uqubati in asaw. Wa yuzakkiruhum, Allah yana tunatar da su, wato yana tunatar da muminai ko yana tunatar da bayansa, bima a'adda lahum, yana tunatar da su abin da ya tanada musu, min alkaramati, na karamci, na girmamawa, in ata'uhu, in sun yi masa da'a, wa ma a'adda lahum min al'uqubati, da abin da ya tanada musu na uquba, in asauhu, in sun saba masa. Alqur'ani cike yake da bayanin irin karamcin da Allah subhanahu wata'ala zai yi wa 'yan aljanna waɗanda suka yi wa Allah subhanahu wata'ala biyayya, Suka bi dokokinsa, suka kiyaye iyakokinsa, suka aikata abin da ya umarni da shi, suka kaucewa abin da ya hana. Alƙur'ani cike yake da bayanin sakamakon da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya yi musu tanadinsa a gidan aljanna, sakamakon da wani ɗan adam bai taɓa gani ba, bai taɓa jinsa ba, bai kuma taɓa tunaninsa ba. Idan muka duba Suratul Waqi'a, za mu ga yadda ta yi mana bayanin 'yan aljanna, ta kasa mutane gida uku, kuma kowane kaso Allah ya faɗi irin gwaggwaɓan sakamakon da zai masa a lahira. Cewa kuntum azwajan thalatha, fa ashabul maimanati ma ashabul maimana, wa ashabul mash'amati ma ashabul mash'ama, was-sabiquna as-sabiqun ulaika al-muqarrabun fi jannatin na'im, ثلة من الأولين وقليل من الآخرين، على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين، يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين، لا يصدعون عنها ولا ينزفون، وفاكهة مما يتخيرون، ولحم طير مما يشتهون، وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون، جزاء بما كانوا يعملون، لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما. وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين، في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة، إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا لأصحاب اليمين، ثلة من الأولين وثلة من الآخرين، على سرر وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال، في سموم وحميم وظل من يحموم لا بارد ولا كريم، إنهم كانوا قبل ذلك مترفين وكانوا يصرون على الحنث العظيم وكانوا يقولون أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمبعوثون أو آباؤنا الأولون، قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم، ثم إنكم أيها الضالون المكذبون لآكلون من شجر من زقوم فمالئون منها البطون فشاربون عليه من الحميم فشاربون شرب الهيم، هذا نزلهم يوم الدين. Idan muka duba yadda Allah subhanahu wataala ya jera sakamakon waɗannan kashe-kashen mutane uku, ya ce akwai ashabul maimanati, ma'abota dama, ma ashabul maimana, ka yi mamakin sakamakon ma'abota dama, wa ashabul mash'amati, da ma'abota hagu, ma ashabul mash'ama, ka yi mamakin wulaƙantar ma'abota hagu. Sai wasabiquna as-sabiqun, da masu rige-rige zuwa alheri, waɗanda suke rige-rige zuwa alkhairi, ula'ikal muqarrabun, waɗannan su ne makusanta, ala sururin fi jannatin na'im, a cikin aljannatai na ni'ima. Thullatun min al-awwalin, jama'a ne masu yawa a mutanen farko, wa qalilun min al-akhirin, kaɗan ne a mutanen ƙarshe. Ce ala sururin mawduna, akan wasu gadaje da aka yi wa ado, ado na zinariya, Muttaki'ina alaiha mutaqabilin, suna kishingida akan waɗannan gadaje suna fuskantar juna. Yatufu alaihim wildanun mukhalladun, wasu yara, wasu matasa dawwamammu masu hidima suna zagaya su, bi akwabin, da kofuna marasa mariki, wa abariq, da butoci masu mariki, wa ka'sin min ma'in, da ƙoƙuna na giya, la yusaddauna anha, ba sa ciwon kai saboda ita, wala yunzifun, ba sa kuma maye, ba sa buguwa. Wa fakihatin mimma yatakhayyarun, da 'ya'yan marmari irin wanda suke zaɓara a kawo musu. Wa lahmi tayrin mimma yashtahun, da kuma naman tsuntsaye irin wanda suke sha'awa. Wa lahmi tayrin mimma yashtahun, da naman tsuntsaye irin wanda suke sha'awa. Wa hurun 'in, da kuma matan hurul 'ini, ka amsalin lu'lu'il maknun, waɗanda suke misalin lu'lu'u wanda yake cikin kwasfarsa. Allah ya ce la yasma'una fiha wala yasma'una fiha lagwan wala ta'thima illa qilan salaman salama. Ba sa jin wata yasasshiyar magana a cikin aljanna, ba sa jin wani zance na zunubi a cikin aljanna, sai dai faɗar salamun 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 salamun, to sai dai faɗar magana mai cike da aminci. Illa qilan salaman salama. Sai wa ashabul yamin, na'am, wa ashabul yamin ma ashabul yamin, la illa qilan salaman salama, la la, wa ashabul yamin ma ashabul yamin fi sidrin makhdud wa talhin mamdud wa ma'in maskub wa dhillin mamdud wa ma'in maskub wa fakihatin kathiratin la maqtu'atin wa la mamnu'a. Sai kuma wa ashabul yamin, ma abota dama, ma ashabul yamin, suwaye ma abota dama? Ka yi mamakin sakamakon ma'abota dama. Fi sidrin makhdud, suna cikin ‘ya'yan itatuwa na magarya wanda ba shi da ƙaya. Wani baƙauye ya taɓa zuwa wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, game da ke cikin Mustadrak na Hakim, hadisin Sulaim ibn Amir ko Salim ibn Amir, yake cewa ya Rasulallah, Allah ya faɗi wata bishiya a aljanna mai cutarwa, kuma bai kamata a samu wani abin da zai cutar da ɗan adam a cikin aljanna ba. Annabi ya ce me ya faɗa? Ina aka faɗa haka? Ya ce a cikin aljanna an ce akwai magarya, magarya kuma tana da ƙaya, ƙaya kuma tana cutar da mutane. Ta za a samu bishiya mai ƙaya a cikin aljanna? Sai Annabi ya ce da shi baka je yadda Allah ya ce ba? Wa sidrin makhdud, magariya wacce ba ta da ƙaya. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya a mahallin ƙayan nan duk inda wata ƙaya za ta fito a jikinta, to wata ‘ya'yan itace ne zai fito mai launi daban, kowanne kuma launinsa daban, bai kama da ɗan uwansa ba. Saboda haka babu wani abin da zai cutar a cikin gidan aljanna. Hatta magariyar da take cikin gidan aljanna ba irin magariyar da take ƙauyen ku bace, wacce kake taka ƙayarta kai ta jin raɗaɗinta, kai ta jin zafinta. Sannan wa talhin mamdud, da kuma ayaba goyo-goyo, ayaba daɓa-daɓa.
Wa dhillin mamdud, sannan da inuwar da take dawwamammiya, ba inuwar da za ta zo a jima a neme ta a rasa ba. Ni'ima ce inuwa ce koyaushe tana nan. Ukuluha da'imun wa dhilluha, shi abincin gidan aljanna yana nan koyaushe, ba a tsaya jirawa sai an ɗumama, sai an dafa, sai an yi waye, koyaushe ka nema yana nan a tanadi. Sannan haka nan ita ma inuwarta tana nan a koyaushe. Zaka wa dhillin mamdud, ce wa ma'in maskub, da ruwan da yake kwarara. Wa fakihatin kathiratin la maqtu'atin wala mamnu'a, wa fakiha, da 'ya'yan marmari masu yawa, la maqtu'atin, ba wanda suke yankewa ba, a ce akwai lokacin da ake samun abu kaza, lokaci kaza kuma ba a samun shi, kamar irin 'ya'yan marmarin kayan marmari na duniya. A ce yanzu kakarsa ce, bayan wani lokaci, bayan watanni, a ce ai ba lokacinsa ba ne yanzu, sai ka jira. A'a, koyaushe akwai shi. Wala mamnu'a, ko ba wanda ake hanawa ba, duk sanda kake so ka nema za a kawo maka, ba a maganar ka nema a ce ka yi haƙuri yau babu, ko yau ba za a baka ba. La maqtu'atin wala mamnu'a. Wa furushin marfu'a, wa furushin marfu'a, da kuma shimfiɗu waɗanda suke masu maɗaukakiyar daraja, masu daraja. Sannan Allah ce inna insha'nahunna insha'a, haƙiƙa matan aljanna mun sake musu sabuwar halitta ta musamman, shine insha'an, ai insha'an khasan, ƙira ta musamman, ba irin waɗanda kuka sani a duniya ba. Faja'alnahunna abkara, muka sanya su budurwai, sannan uruban, waɗanda suke shauƙin mazajensu, atraban, kuma tsarakun juna. Allah ce li ashabil yamin, wannan duka an yi shi ne domin ma'abota dama, waɗanda za su karɓa littattafan ayyukansu a hannunsu na dama. Ce sullatun min al-awwalina wa sullatun min al-akhirin, jama'a ne masu yawa a cikin al'ummun farko, kuma jama'a ne masu yawa a cikin al'ummar ƙarshe. To ashabu shimali ma ashabu shimali, da kuma ma'abota hagu, ka yi mamakin wulaƙantar ma'abota hagu. Fi samumin wahmi, suna cikin iska mai tsananin zafi da kuma tafasasshen ruwa. Suna cikin iska mai tsananin zafi da kuma tafasasshen ruwa. Wa dhillin min yahmum, da kuma inuwar da take ta turnuƙin hayaƙi wanda zai rufe su gaba ɗaya. Shi wannan hayaƙin da zafin da yake tattare da shi, shi zai musu inuwa. La baridin wala karim, ba mai sanyi ba, ba kuma na karamci ba. Allah ce innahum kanu qabla zalika mutrafin, gabanin haka, wato a duniya a da can, sun kasance masu holewa ne, waɗanda suke holewa ne a rayuwarsu, suna yin abin da ransu yake so. Wa kanu yusirruna ala al-hinth al-azim, suna dogewa akan babban laifi. Wa kanu yaquluna a idza mitna wa kunna turaban wa idhaman inna lamab'uthun, har ma suna cewa wai yanzu ashe idan mun mutu mun zama ƙasusuwa rududdigaggu, yanzu a sake tayar da mu, awa aba'una al-awwalun, har ma kuma da iyayenmu ma na farko. Allah ce a gaya musu, qul, ka gaya musu, innal awwalina wal akhirina lamajmu'una ila miqati yawmin ma'lum. Da na farkon da na ƙarshe duk za a tattara su a wani lokaci na wani yini sananne, shine ranar alkiyama. Ce thumma innakum ayyuha ad-dallun al-mukaththibun, sannan ku waɗannan batattu masu ƙaryatawa, la akiluna min shajarin min zaqum, za ku ci daga bishiya ta zaqum, bishiya ta zaqum, famali'una minha al-butun, za ku cika cikkunanku daga wannan itaciya ta zaqqum. Sharibuna alaihi min alhamim, za kuma ku sha tafasasshen ruwa akan wannan itaciyar zaqqum ɗin kuma da za ku ci. Fasharibuna shurbal him, za ku sha sha na irin raƙumin da yake cike da kishi, haka za ku ta kwankwaɗa ruwan tafasasshen ruwan jahannama. Allah ce haza nuzuluhum yawmiddin, wannan shine garar su da za a tare su da ita a ranar sakamako. Wannan kaɗan daga cikin ni'imomin da Allah subhanahu wata'ala yake sifantawa na gidan aljanna, wanda ya tanadar wa waɗanda suka yi imani da shi, suka yi imani da annabawansa, suka yi imani da littattafan da Allah ya saukar, suka yi wa Allah biyayya, suka kauce wa abin da Allah ya hana. Hakanan su ma waɗanda suka saba masa, haka Ubangiji subhanahu wata'ala shi ma ya ambaci sakamakonsu mummuna da yake jiransu a lahira. Allah ce wa yukhbiruhum bi sun'ihi bi awliyaihi wa a'da'ihi wa kayfa kanat 'aqibatu ha'ula'i wa ha'ula'. Hakanan Allah subhanahu wata'ala yake ba su labarin irin yadda yayi wa masoyansa, irin taimako da Allah subhanahu wata'ala ya kawo wa masoyansa, ya tserar da su daga kaidin maƙiyansu da makircin da suke ƙulla musu, su kuma maƙiyansu Allah subhanahu wata'ala ya halakar da su. Allah subhanahu wata'ala ya ba da labarin Annabi Nuhu da mutanensa, da yadda ya yi da su, da yadda ya halakar da mutanen Annabi Nuhu, ya tserar da Annabi Nuhu da mutanensa da suka yi imani da shi. Hakanan Allah subhanahu wata'ala ya ba da labarin Annabi Hud da yadda Allah ya halakar da mutanensa Adawa lokacin da suka ƙaryata shi, ya kuma tserar da mutanen da Nuhu da Hud da mutanensa da suka yi imani da shi. Hakanan Allah subhanahu wata'ala ya ba da labarin Annabi Salihu da mutanensa da yadda ya kuɓutar da su, ya tserar da su. Hakanan duka al'ummomin da suka zo, su Fir'auna da su da Ƙaruna da Hamana da sauransu, duka Allah subhanahu wata'ala ya ba da labarin irin yadda ya musu. Nabi Nuhu da mutanensa Allah ya ce fakazzabuhu fa anjaynahu wallazina amanu ma'ahu fa anjaynahu wallazina ma'ahu fil fulk fa akhadna alladhina aghraqna alladhina kazzabu bi ayatina innahum kanu qauman amin. Allah ya ce Annabi Nuhu Allah subhanahu wata'ala ya tsirar da shi da mutanensa da suka yi imani da shi, alladhina amanu ma'ahu fil walladhina ma'ahu fil fulki, waɗanda suka yi imani da shi Allah ya fitar da su a cikin jirgin ruwa, sannan ya nutsar da waɗanda suka ƙaryata ayoyinsa. Allah ya ce innahum kanu qauman amin, lalle su sun kasance mutane ne masu makantar zuciya. Haka nan Annabi Nuhu, walamma jaa amruna najjayna hudan والذين آمنوا معه برحمة منا ونجيناهم من عذاب غليظ. Allah ce haka nan Hudu muka tsirar da shi da waɗanda suka yi imani tare da shi da rahama daga wajenmu, muka tsirar da su daga azaba wacce take mai kaurin gaske. Haka nan mutanen Annabi Salih, walamma jaa amruna najjayna Salihan wallazina amanu ma'ahu bi rahmatin minna wa min khizyi yawmi idh inna rabbaka huwal qawiyyul aziz. Wa akhadna alladhina zalamu وأخذ الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في دارهم جاثمين فأصبحوا في ديارهم جاثمين كأن لم يغنوا فيها ألا إن ثمود كفروا ربهم ألا بعدا لثمود. Haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu labarin ya tsirar da Annabi Salihu da shi da mutanensa yayin da umarnin halaka mutanensa ya zo. Ya ce lokacin da umarninmu ya zo sai muka tsirar da Salihu da waɗanda suka yi imani tare da shi bi rahmatin minna, da wata rahama daga gare mu, wa min khizi yawmi iz, daga wulaƙancin wannan ranar. Inna rabbaka huwal qawiyyul aziz, lalle Ubangijinka shine kakkarfa kuma mabuwayi. Wa akhadha alladhina zalamu as-sayhata fa asbahu fi diyarihim jathimin, sai ƙara tsawa ta kama waɗanda suka yi zalunci suka wayi gari a gurfane a mace a gidaddajinsu. Allah ce ka allam yaghnau fiha, kamar da ɗai ba su taɓa rayuwa a cikin wannan garuruwa ba. Ala inna thamuda kafaru rabbahum Ku saurara, lalle samudawa sun kafirce wa ubangijinsu. Ala bu'dan li Thamud. Ku saurara, samudawa, nesantar rahamar Allah ta tabbata ga samudawa. Haka nan Allah subhanahu wataala yake cewa wa Qaruna wa Fir'auna wa Hamana wa laqad ja'ahum Musa bil bayyinati fastakbaru fil ardi wa ma kanu sabiqin fakullan akhadhna bi dhanbihi faminhum man arsalna alayhi hasiban faminhum man akhadhathu as-sayha wa minhum man خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. Ubangiji yake cewa da Fir'auna Allah ya halaka Ƙaruna, ya halaka Fir'auna, ya halaka Hamana. Yayin da Musa ya zo musu, ƙiƙa Musa ya zo musu da hujjoji bayyanannu, amma sai suka nuna girman kai a bayan ƙasa. Wa ma kanu sabiqin, ba su kasance waɗanda za su kuɓuce wa azabar mu ba. Haka Allah ya kama su, a ce fa kullan, to duka waɗannan al'ummu da aka ambata a cikin surar, akhadna bi dhanbihi, kowace al'umma mun kama ta da laifinta. Minhum man arsalna alaihim hasiba, akwai wanda muka aika musu da duwar watsu kamar mutanen Annabi Lut, muka saukar musu da duwar watsu ta sama muka halaka su. Minhum man akhadathu as-sayha, akwai wanda kuma tsawa ce ta kama su ta halaka su. Minhum man khasafna bihi al-ard, daga cikin su akwai wanda muka kife ƙasa da shi. Minhum man aghraqna, daga cikin su kuma akwai wanda muka nitsar a cikin ruwa. Da cewa ma zalamnahum, ba mu zalunce su ba, walakin kanu anfusahum yazlimun, kawunan su suke zalunta. Haka Allah Ubangiji yake ta ba da labari a wurare daban-daban irin yadda ya yi wa mutanen da suka ƙaryata annabawan Allah, Ubangiji subhanahu wata'ala ya halaka su. Sannan malam ya ce wa yuthni ala awliyaihi bi salihi a'malihim wa ahsani awsafihim. Haka nan Alqur'ani cike yake da yaban masoya Allah, waliyan Allah, da ambatan kyawawan ayyukansu wanda suka cancanci girmamawa a dalilinsu, suka cancanci kyakkyawan sakamako a dalilin sifofinsu masu kyau, a dalilin kyawawan ayyukansu. Idan muka duba Allah subhanahu wata'ala farkon suratul Baqara ya faɗi masu taƙawa. Zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Haka Ubangiji ya sifanta su da yin imani da gaibi, abinda idan su bai gani ba, hannunsu bai taba ba, ba su shaƙe shi ba, ba su ji ƙanshinsa ba, ba wata hassa daga cikin hawas ɗinsu guda biyar da suka riski abin, amma Allah ya ba su labarin akwai shi kuma sun yarda da labarin da Allah ya bayar. Manzo ya ba su labarin akwai wannan abu, sun yi imani da shi. Yu'minuna bil ghaib, wannan ita ce khasiyya ta farko da mu'minai suka siffanta da ita. Allah ya baka labarin abin da baka taba gani ba ka gaskata shi, ya baka labarin wasu halittu da baka taba yin arba da su baka yarda da shi. Haka nan manzo ya bada labarin abubuwa waɗanda sun shallake tunaninka, amma ka yadda saboda ka gaskata shi manzon Allah ne, baya ƙarya. Suna tsaye da sallah, suna ciyarwa daga abin da muka azurta su, suna yin imani da abin da muka saukar maka na Alƙur'ani da abin da muka saukar gabaninka na littattafan annabawa da manzanni, kuma suna sakankancewa tabbas akwai ranar lahira tana nan tafi. Allah ce to waɗannan su ne suke kan shiriya daga ubangijinsu, kuma su ne almuflihuna, masu samun babban rabo. Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum lizzakati walladhina hum 'anil lagwi mu'ridun walladhina hum lizzakati fa'ilun walladhina hum li furujihim Hafizuna illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul aadun walladhina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un walladhina hum ala salawatihim yuhafizun ulaika humul warithun alladhina yarithuna al-firdausa hum fiha khalidun. Allah subhanahu wata'ala ya ce lalle mu'minai sun rabauta, sun samu babban rabo. Alladhina hum fi salatihim khashi'un, su ne waɗanda suke kaskantar da kai a cikin sallarsu, suke khushu'i a cikin sallarsu. Walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun, su ne suke bijirewa duk wata yasasshiyar magana ko wani yasasshen aiki ko wata maganar banza, ba sa kula ta. Ba a ganin su a gurin da ake shedana, ake badala, ba sa halattar wannan wuri. Walladhina hum lizzakati fa'ilun, su ne waɗanda suke bayar da zakkarsu, suke aiwatar da zakkarsu da Allah subhanahu wataala ya sanya a cikin dukiyarsu. Walladhina hum li furujihim hafizun, su ne waɗanda suke tsare farjijjikansu, suke tsare mutuncinsu, illa ala azwajihim, sai ga matansu na aure, aw ma malakat aymanuhum, ko abin da suka mallaka na ƙwaraƙwarai. Allah ce walladhina hum li furujihim hafizuna illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Su a nan ba ababan zargi ba ne. Faman ibtagha wara'a zalika, duk wanda ya nemi wata hanya ta biyan bukatarsa ba nan ba wannan da Allah ya ambata ba, matansu ko kuyanginsu, fa ulaika hum walladhina wa man ibtagha wara'a zalika fa ulaika humul aadun, waɗannan su ne waɗanda suka ƙetare iyaka. Sannan ya sake cewa walladhina hum ala salawatihim yuhafizun, su ne wanda suke tsare sallolinsu, suke kiyaye lokutansu, suke yin su akan lokaci, ba sa barin lokacinsu ya wuce, suke kiyaye wajiban ciki da rukunan ciki har ma da mustahabbai. Allah ce ula'ika humul warithun, to waɗannan su ne masu gado. Me za su gada? Alladhina yarithuna al-firdausa hum fiha khalidun. Haka nan da Allah ce innal insana khuliqa halu'a idza massahu ash-sharru jazu'a wa idza massahu al-khayru manu'a illa al-musallin alladhina hum ala salatihim da'imun والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم والذين يصدقون بيوم الدين والذين هم من عذاب ربهم مشفقون إن عذاب ربهم غير مأمون غير مأمون والذين لا ما حدثني والذين هم بشهادتهم والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم بشهاداتهم قائمون والذين هم على صلاتهم يحافظون أولئك في جنات مكرمين أولئك في جنات مكرمون. To kaga a nan ma Ubangiji ya ambace su da sifofinsu, ya kuma ambaci sakamakon da za su samu a gidan aljanna. To shine wa yuthni ala awliyaihi bi salihi a'malihim wa ahsani awsafihim wa yadhummu a'da'ahu bi sayyi a'malihim wa qabihi sifatihim. Hakanan Allah subhanahu wata'ala yana sukan maƙiyansa da munanan ayyukansu ta hanyar ambatan munanan ayyukansu, sannan wa qabihi sifatihim da munanan sifofinsu. Innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum adhabun 'azim. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. Haka Ubangiji ya riƙa faɗar kafirai da kuma irin munanan ayyukansu.
Alladhina yanquduna ahda Allahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusil wa yufsiduna an yusala wa yufsiduna fil ard ulaika humul khasirun. Waɗanda suke warware alkawarin da suka yi da Allah, sannan bayan sun ƙulla wannan alkawari da shi, sannan suke katse abin da Allah ya umarni a sadar da shi, suke kuma barna a cikin ƙasa. Allah ce waɗannan su ne asararru. Haka Ubangiji ya yi ta sifanta waɗanda suke munafukai, kamar ka ɗauki Suratul Tauba, sura ce wacce take tona asirin munafukai, domin tana faɗar irin sifofinsu da irin ayoyin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya riƙa buɗewa da wa minhum wa minhum wa minhum. Duk inda Allah ya ce a cikin wannan sura wa minhum, to sifa ce daga cikin sifofin munafukai Allah zai faɗa. Wa minhum alladhina yaquluna wa minhum alladhina yaqulu wa minhum alladhina yaquluna wa minhum man yaqulu wa minhum alladhina yaquluna huwa udhun wa minhum man yaqulu ومنهم من يقول ائذن لي ولا تفتني ألا في الفتنة سقطوا وإن جهنم لمحيطة للكافرين. ومنهم من يقول ائذن لي ولا تفتني. Daga cikin su akwai wanda yake cewa ya annabi kamin izini in yi zamana a gida, saboda in nabi ka yaki a inda za a je yaƙin nan akwai 'yan mata masu kyau za su fitine ni, saboda haka kada in bi ka kuma in je in zama ɗan iska. Annabi Allah ya ce ala fil fitnati saqatu, ai cikin fitinar suka fada. Ba gara ka bi shi can ka fada cikin fitinar ƴan mata ba da ka fada cikin fitinar munafici. Ya fi muni. Wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin. To minhum man yalmizuka fi sadaqat fa in utu minha radu wa in lam yutu minha idha hum yaskhatun. Daga cikin su akwai waɗanda suke maka zinde game da sadaka, suke ƴan ƙananan maganganu akan sha'anin sadaka. An kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam sadaka, su riƙa yin wasu maganganu ƙasa-ƙasa cewa ya fi son suwa da ya fi bawa suwa da su an hana su, su kaza kaza, su kaza kaza. Fa in utu minha radu, da an ba su kuma shikenan sai su yi shiru, su nuna sun yarda, sun gamsu. Wa in lam yu'tu minha, idan ba a ba su ba, idan hum yaskhatun, sai ka gan suna cike da fushi ko yaushe. Wa minhum man ahada Allah la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna min الصالحين فلما آتاهم من فضله بخلوا به وتولوا وهم معرضون فأعقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله ما وعدوه وبما كانوا يكذبون. ومنهم الذين يؤذون النبي ويقولون هو أذن قل أذن خير لكم يؤمن بالله ويؤمن للمؤمنين ورحمة للذين آمنوا منكم والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب أليم. Haka Ubangiji ya yi ta faɗar irin miyagun sifofinsu da miyagun ayyukansu. Haka nan wa yadribul amsal, Ubangiji yana da ba da misalai, yana ba da misalai a Alƙur'ani don janyo hankali da kusantowa da mutum nesa, a kwatanta masa abin da yake nesa da abin da yake kusa ya fahimce shi, ko abin da ya sani ya fahimci wanda bai sani ba. Mathaluhum kamathali alladhi istawqada nara falamma adaa'at ma hawlahu dhahaba Allahu bi nurihim tarakahum fi dhulumatin la yubsirun summun bukmun umyun fahum la yarji'un. Sake cewa aw kasayyibin min as-sama' fihi dhulumatun wa ra'dun wa barqun yaj'aluna asabi'ahum fi adhanihim min as-sawa'iq hadara al-maut wallahu muhitun bil kafirin yakadu al-barqu yakhtafu absarahum kullama adaa lahum mashaw fihi wa idha adlama alaihim qamu walau sha'a Allahu ladhahaba bi sam'ihim wa absarihim inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Haka Allah ya ba da labarin, ya ba da misalin munafiki wanda Allah subhanahu wataala ya bashi ayoyin Allah waɗanda su haskaka masa gabansa, wanda za su nuna masa yadda zai yi rayuwa mai kyau, ya san a ina yake, ina ya nufa. Amma ya butulce wa wannan haske da Allah ya masa, sai Allah ya bice hasken. Kamar lazi sauqada nara, kamar mutumin da ya yi wahala har ya samu ya kunna wuta cikin duhu.
Falamma adaa'at ma hawlahu, yayin da wutar ta kunna abin da ke daura da shi, dhahaba Allahu bi nurihim, sai Allah ya tafiyar da hasken nasu. Wa tarakahum fi dhulumatin la yubsirun, ya ba su a cikin duffai ba sa ganin komai, ba abin da suke gani. Suka zama auka sayyibin minas sama, ko kuma ruwa mamako daga sama, fihi zulumatun wa ra'dun wa barq, cikinsa akwai duffai, akwai tsawa, akwai walƙiya. Yakadu albarqu yakhtafu absarahum, walƙiyar kamar saura kiris, kamar ta tafi da ganinsu, kamar ta wabce idanuwansu. Kullama adaa lahum mashaw fi, duk sanda hasken ya haska musu sai su tafi. Wa idza azlama, idan gurin ya sake dawowa yayi duhu, kamo sai su tsaya can. Wato duk sanda suka ga wata ‘yar dama sai su kutso kai cikin musulmi, da kuma an kawo wani abin da yake zai bayyana sai su noke kuma. Haka suka riƙa yi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yau su nuna suna tare da shi, gobe kuma su nuna suna tare da maƙiyansa. Haka Allah ya misalin su. Mathalul ladina kafaru ka mathalil ladhi yan'iqu bima la yasma'u illa du'a'an wa nida'a summun bukmun umyun fahum la ya'qilun. مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون. Haka Ubangiji ya riƙa ba da misalai iri-iri a cikin Alƙur'ani. Tilkal amsalu nadribuha lin-nas wa ma ya'qiluha illa al-alimun. Sai waɗannan misalai ne da muke ba wa mutane, amma babu masu fahimtar waɗannan misalan sai mutanen da suke masu ilimi, sai masu ilimi. Wa yunawwi'u al-adillata wal barahin wa yujibu an shubahi a'da'ihi ahsana al-ajwiba. Allah yana kawo hujjoji iri-iri a cikin Alƙur'ani daban-daban, kuma yana ba da ansa game da shubuhohin maƙiyansa, ansar da tafi kowace kyau. Allah ce wala ya'tunaka bi mathalin illa ji'naka bil haqqi wa ahsana tafsira. Ba wani misali da za su zo maka da shi dan su sa shubha a cikin mutane sai mun zo maka da gaskiyar tar da kowa zai gane ta, wanda za ta fito ƙarara, shine wa ahsana tafsira, ta fito ƙarara kowa ya ji ta ya fahimce ta. Allah ce wala qad darabna lin-nasi fi hadha al-qur'ani min kulli mathal fa aba aktharu an-nasi illa kufura. Allah ce a cikin alqur'ani mun buga wa mutane kowane irin misali. ولقد صرفنا عفوا ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل فأبى أكثر الناس إلا كفورا. Mun sarrafa misalai daban-daban a cikin Alƙur'ani, mun sarrafa wa mutane misalai daban-daban a cikin Alƙur'ani, amma da yawa sun ƙi yarda, sai dai kafirci kawai suka amince da shi. Saboda ka kullum sai dai su riƙa kawo Annabi sallallahu alaihi wasallama shubuhohi daban-daban domin kawai su ƙure shi. Qalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a aw tusqita as-samaa'a kama za'amta alaina kisafan aw ta'tiya billahi wal mala'ikati qabila aw takuna laka jannatun min nakhilin wa 'inabin فتفجر al-anhara khilalaha tafjira aw tusqita as-samaa'a kama za'amta alaina kisafan aw ta'tiya billahi wal mala'ikati qabila aw yakuna laka baytun min zukhrifin aw tarqa fi as-sama' ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا. Haka suka sako annabi a gaba, suka ce ba za su yi imani da shi ba, lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a, ba za mu yi imani da kai ba sai ka bubbugo mana da ruwa daga ƙasa. An san yadda garin Makka yake, duk duwar watsu ne, amma suka ce sai sun ga garin Makka yana ta bubbugo da ruwa ta ƙasa. Aw tusqita as-samaa kama za'amta alaina kisafan, aw Ba ka ba ne? Na'am. Aw tusqita as-samaa kama za'amta alaina kisafan, ko ka rubto sama akan mu kamar yadda kariya, yanki yanki, wani yanki ya faɗo mana a jima, wani yanki ya sake faɗowa. Aw ta'tiya billahi wal mala'ikati qabila, ko ka je ka zo da mala'iku mai ido da ido da su, mai gaba da gaba da su, za mu yadda kai annabi ne. Aw takuna laka jannatun min nakhilin wa inabin, ko ya zanto kana da wata gona ta dabilai da inabi, wa tufajjira al-anhara khilalaha, sannan kuma ka bubbugo da ruwa a tsakankaninta da zai riƙa fita sosai, fa tufajjira al-anhara khilalaha tafjira, ka bubbugo da ruwa mai yawa da zai riƙa kwarara daga cikin wannan gonar taka. Aw tarqa fi sama, ko kuma ka tattaka ka hau sama, muga ka taka ka taka ka yi sama, tun muna ganin ka mu daina ganin ka. Kuma ko ka taka ma ka hau saman ka sauko ba za mu yadda ba. Hatta tunazzila alaina kitaban naqra'u, sai dai muga ka hau ba littafi kuma ka da littafin ka ba mu makaranta, zai mai da cewa to ka je gurin Allah ya baka littafin ka sauko ka. To wani irin ta'annuti ne wannan? Shi kansa alƙur'anin da ake karanta musu ai ya ishe su hujja. Sai Allah ce ka gaya musu ga ansar da ya kamata ka ba su. Qul subhana rabbi, sarki ya tabbata ga ubangiji na, hal kuntu illa basharan rasula, ani ba kowa ba ne, ba komai ba ne, manzo ne daga Allah, mutum ne manzo, aiko da akai. Wa ma mana an-nas an yu'minu idh ja'ahum al-huda illa an qalu ab'atha Allahu basharan rasula قل لو كان في الأرض ملائكة يمشون مطمئنين لنزلنا عليهم من السماء ملكا رسولا. هل كنت إلا بشرا رسولا؟ Ni mutum ne manzo, ba wani ba ne, ni manzo ne. Ba abin da ya hana mutane su yi imani lokacin da gaskiya shari'a ta zo musu sai kawai cewa da suke yi, ya za a yi Allah ya aiko da mutum a matsayin manzo? Ce to ka gaya musu, law kana fil ardi mala'ikatun yamshuna mutma'innin, da a bayan ƙasa akwai mala'ikun da suke tafiya a nitsi akan ƙasa, ba ku ba ne, mala'iku ne, lanazzalna alaihim minas sama'i malakan rasula, to da mun saukar musu da mala'ika a matsayin manzo. Amma ku mutane ne, dan me za mu aiko muku da mala'ika? Ƙarshe in kun gan shi ma ba ku iya tsayawa ku saurari abin da ke guguwa za ku ku ga mala'ikan duk zuwa za ku yi. Saboda haka ba za ku iya jurewa kallon mala'ika ba, ko aljanu za ku iya jure musu kallon su yadda suke bare mala'ika. Saboda haka in ma mala'ikan muka aiko ƙarshe ne kuma sai mu mai da shi mutum ne za ku iya sauraron sa. Walau ja'alnahu malakan la ja'alnahu rajulan wala labasna alaihim ma yalbisun. Da mala'ikan ma muka saukar shi ma ba za ku iya sauraron sa ba, ba za ku iya jurewa ganin sa ba, guduwa za ku yi. Da ƙarshe dai sai ya koma mutum, kuma wannan rikicin da kuke yi da rigimar da kuke sake dawowa ku ce kai mutum ne, ba za mu yarda da kai ba. Kaga kenan ai ta ɗauki ba daɗi a wuri guda. Qul kafa billahi shahidan bayni wa bainakum innahu kana bi ibadihi khabiran basira. Ce Allah ya isa shaida tsakanina da ku, Allah ya isa shaida tsakanina da ku. Lalle shi ya kasance mai ganin bayansa ne kuma mai masanin bayansa, mai masanin abin da bayansa suke ciki ko mai ganin su ne. To haka Alƙur'ani ya dinga mayar musu da martani akan irin yadda suke jayayya da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Awalam yara al-insan anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqahu qala man yuhyi al-'idhama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra wa huwa bikulli khalqin 'alim.
Ya manta da halittarsa da Allah ya yi daga ɗigon maniyyi, ya yi ta bin mataki-mataki har ya kai ga zama mutum, har ya fito duniya yana mutum, tun yana ɗan jariri a cikin tsumman goyo ya fara zama, ya fara rufe, ya fara tatata, har ya fara zama mutum cikakke, ya zama matashi, ya zama dattijo, ya zama tsoho. Duk waɗannan matakan da Allah ya ta jujjuya shi a ciki ba su ishe shi su tabbatar masa da cewa wanda ya wannan zai iya dawo da shi ba bayan mutu. Amma duk ɗan adam sai ya manta da wannan, sai ya manta da wannan halittar da Allah ya masa daga wani ruwa wanda yake min ma'in mahin, wulaƙantaccen ruwa. Ya manta da yadda aka same shi daga wannan matsayi har ya kai matakin mutum, har yanzu ya zo ya zama wai shi da yake jayayya da Allah. Yana cewa yaya Allah zai iya tada wani diddigaggen ƙashi bayan ya zama diddiga a ƙasa, kuma a ce an sake tashi shi ya zama mutum. Shin bai ga wanda ya halicce shi a karan farko ba lokacin da bai zama komai ba, wanda ya yi shi ba zai iya dada shi ba? Allazi ja'ala min al-shajari al-akhdari naran fa idza minhu tuqidun, fa idza antum minhu tuqidun. Ya samar da wuta daga bishiya wacce take ɗanya, koriya, kore shar ɗanyarta, amma Allah ya fitar da wuta. Wannan gata da danshi wanda ruwa ne a tattare da ita, kuma Allah ya fitar da wuta daga cikinta. Sai gashi kuna kunna wutar, amma ba ku tunanin ya aka yi wuta ta fito daga wurin da yake da danshi. Awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal ard biqadirin ala an yakhluqa wa lam ya'ya bi khalqihinna biqadirin ala an yakhluqa mithlahum bala wa huwa al-khallaqu al-alim. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay wa ilayhi turja'un. Da duba sammai da ƙasa da abin da yake cikinsu, duk shi ya halicce su, duk shi ya yi su. Biyadihi malakutu kulli shay, duk wani abu da ka sani a hannun mulkin Allah yake, mulkinsa a hannun Allah yake. Babu wani abu da yake fita daga mulkinsa. Wanda yake da ƙasaitaccen mulki irin wannan da cikakkiyar ƙudura irin wannan, shine kuma za a riƙa tambayar cewa ya zai dawo da diddigaggen ƙashi bayan ya zama diddiga? A riƙa wannan tambayar in ba jayayya ta ɗan adam ba, kuma kowa zuwa gare shi yake komawa. Duk wani irin yadda Alƙur'ani ya dinga bayar da ansa akan duk wani ƙalubale da ɗan adam yake kawowa dangane da samuwar Allah, ko yake kawowa dangane da tashin alkiyama, ko yake kawowa dangane da sakamako, ko yake kawowa wata shubha da yake kawowa dangane da imani da kyawawan ayyuka da Ubangiji ya shar'anta. Wa yusaddiqu as-sadiqa wa yukadhibu al-kadhib. Allah yana gaskata masu gaskiya, su ne annabawansa da waɗanda suka bi tafarkinsu. Yana ƙaryata maƙaryata, su ne maƙiya Allah da maƙiya annabawansa da maƙiya addininsa. Allah yana fito da ƙaryarsu. Wa yaqulu al-haqq wa yahdi as-sabil. Shi yake faɗar gaskiya kuma shi ne yake shiryarwa zuwa ga tafarki madaidaici. Ce wallahu yaqulu al-haqq wa huwa yahdi as-sabil. Ce Allah shi yake faɗar gaskiya kuma shi ne yake shiryarwa zuwa ga tafarki madaidaici. Wa yad'u ila daris salam, kuma shi ne yake kira zuwa ga gida na aminci. Allah subhanahu wa ta'ala, wallahu yad'u ila daris salam wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Allah shi ne yake shiryarwa zuwa ga gida na aminci, yake nuna hanyar da take kai mutum aljanna, sannan kuma yake shiryar da wanda ya ga dama zuwa ga tafarki madaidaici. Wa yadhkuru awsafaha wa husnaha wa na'imaha. Allah a cikin littafinsa yake ambatar sifofin aljanna da kyanta da ni'imomin da suke cikinta. Wa yuhadhdhiru min daril bawar, yake kuma gargaɗi daga gida na halaka ce wuta. Wa yadhkuru azabaha wa qubhaha wa alamaha, yake kuma ambatan azabar da take cikin wuta da munin da take da shi da kuma raɗaɗin da yake cikinta. Cikin abin da muka karanta a baya duka akwai Bayanai da suka fito dangane da wannan. Alkur'ani cike yake da bayanin aljanna da ni'imominta da kuma wuta da azabar da take cikinta. Za mu tsaya a nan saboda lokaci yayi. Abinda muka faɗa na daidai, Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi muka kuskure kuma Allah ya ba mu ya yafe mana, nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.